Jama'a, assalamu alaikum, barkamu da warhaka. Barkamu da sake saduwa a cikin shirinmu na labaran Channels wanda ni Abubakar Salihu zan jagoranta. Majalisar Dokokin Jihar Zamfara ta kada ƙuri'ar yanke ƙauna ga mai baiwa shugaban ƙasa shawara akan harkokin tsaro, Babagana Monguno. Wato shawara akan gazawarsa game da matsalar tsaron da ke addabar jihar. A cikin wata sanarwa mai ɗauke da sa hannun jami'in hulɗar jama'a na majalisar, Mustapha Jafaru Kaura, majalisar ta yi zamanta na ranar Alhamis inda ta nemi gwamnatin jihar da ta kafa wani kwamiti da zai gudanar da bincike akan mutanen da ake zargi da daƙile ƙoƙarin tattaunawar zaman lafiyar da aka yi a jihar ko ake yi a jihar. Wannan dai wani martani ne da majalisar jihar ke yi game da ayyana jihar a matsayin wacce aka haramta shawagin jiragen sama a samaniyarta. Majalisar ta ce duk wanda aka samu da laifi a yanke masa hukunci ba tare da la'akari da girman matsayinsa ba. Wannan matakin ya biyo bayan ƙudurin da ɗan majalisa Faruk Musa Dosara ya gabatar a ranar Alhamis. Yana nuna takaicinsa akan yadda aka sace 'yan matan makarantar Jangebe da ke ƙaramar hukumar Talatan Mafara ta jihar ta Zamfara. To yanzu dai muna Zamfara, inda majalisar dokokin jihar ta yi watsi da umarnin gwamnatin tarayya na sanya dokar hana shawagin jiragen sama a jihar da kuma haramta haƙar ma'adinai. A yayin zaman da majalisar ta yi akan wannan batu, majalisar dokokin ta kaɗa ƙuri'ar yanke ƙauna akan mai baiwa shugaban ƙasa shawara kan harkokin tsaro, Manjar Janar Babagana Monguno, saboda abin da suka kira ko ta kira da nuna halin ko in kula akan matsalolin tsaron da suka addabi jihar tasu. Daukar wannan mataki ya biyo bayan ƙudurin da ɗan majalisa Faruk Musa Dosara ya gabatar, wanda ke zargin hukumomin tsaron Najeriya da gazawa wajen kai wa jama'a ɗauki lokacin da aka kai musu hari. Dosara ya ce babu dalilin kafa dokar hana shawagin jiragen sama a jihar, domin ba a jihar Zamfara aka fara sace ɗaliban makarantu ba, inda yake cewa an yi a Chibok da Dapchi da Kankara da kuma Kagara, amma gwamnatin Buhari bata ɗauki irin wannan mataki ba. A nan kuma gwamnonin jihohin Arewa maso gabas sun bayyana cewar aikin gina tashar samar da lantarki ta Mambila da gwamnatin tarayya ta ce tana yi yana kunshe ne kawai a cikin takardu, domin babu abin da ke gudana a zahiri. Sanarwar bayan taron da gwamnonin suka gabatar a Bauchi ta buƙaci gwamnatin tarayya da ta baiwa aikin mahimmancin da ya dace, kamar yadda take gudanar da manyan ayyuka a wasu sassan ƙasar nan, saboda mahimmancinsa ga yankin da kuma jama'a baki ɗaya. Sanarwar da ke ɗauke da sa hannun gwamnan jihar Borno Babagana Umara Zulum ta kuma koka akan irin kuɗaɗen manyan ayyuka da gwamnatin tarayya ta ware wa yankin nasu a kasafin kuɗin bana. Gwamnonin sun bayyana shiri na musamman akan bunƙasa harkar ba da ilimi wajen kafa hukumar shiya da za ta riƙa sanya idanu da kuma ba da gudunmawa akai-akai, a yayin da suka yaba gwamnatin tarayya na zubo wasu hanyoyin yankin domin baiwa kamfanin Dangote aikin gina su tare da kamfanin Lafarge na Ashaka. Gwamnan jihar Borno Farfesa Babagana Umara Zulum ya bayyana cewar wasu daga cikin mayaƙan ƙungiyar Boko Haram da suka aje makamansu aka kuma horar da su wajen sauya tunaninsu sun koma gidan jiya, inda suka sake ɗaukar makamai. Saboda haka Zulum ya buƙaci soke shirin da kuma baiwa gwamnatin tarayya shawarar gurfanar da ɗaukacin waɗanda aka kama da zargin shiga ayyukan ta'addanci domin kawo ƙarshen yaƙin da aka kwashe shekaru 11 ana fafatawa ba tare da kammala shi ba. A yayin gudanar da taron ƙungiyar gwamnonin da suka fito daga jihohin Arewa maso gabas, Zulum ya bayyana takaicinsa da wannan mataki, inda ya bayyana cewar mayaƙan Boko Haram na sake dabaru da kuma kai munanan hare-hare. Gwamnan ya ce tabbas shaidu sun nuna cewar shirin horar da mayaƙan da suka tuba domin sauya tunaninsu ko kuma ba su damar ajiye makamai baya aiki. Ganin yadda a lokaci da dama waɗannan mutane da aka horar suke komawa su ɗau makamai domin ci gaba da kai hare-hare. Zulum ya ce horon da tubabbin ke samu na ba su damar fahimtar yadda ake gudanar da harkokin tsaro a yankunan da suke da kuma kai musu hari, a yayin da al'ummomi da dama da ba sa buƙatar sake karɓar irin waɗannan mutane saboda fargaba da kuma kallon su a matsayin waɗanda suka aikata mummunan laifi a kawunansu. 'Yan bindiga sun kai hari a daren Alhamis a ƙauyen Tara da ke ƙaramar hukumar Sabon Birni, inda suka kashe mutane 13 suka kuma jikkata wasu guda bakwai a jihar Sokoto.
Dagacin garin Tara, Mai Nasara Muhammad Tara, ya ce maharan sun yi nasarar kwashe dabbobi da dama a yayin da suka ƙona rumbunan ajiye abinci. Mai garin ya ce 'yan bindigar sun isa garin ne da misalin ƙarfe 11:58 na dare ta wata ɓarauniyar hanya saboda gadin da matasa ke yi wa hanyoyin shiga garin. Muhammad Tara ya ce sun daɗe ba sa iya bacci a garin saboda yawan hare-haren 'yan bindigar, abin da ya sa suke raba kawunansu domin sanya idanu. Mai garin ya ce wannan shine karo na biyu da 'yan bindigar ke kai musu hari a cikin watanni 2, kuma a harin farko sun yi asarar dabbobi da yawansu ya kai guda 200. Gwamnatin tarayya ta ce ta fara kafa wasu na'urorin sanya idanu a kan iyakokin ƙasar nan domin bunƙasa tsaro da daƙile fataucin makamai da ƙwaya har ma da na mutane. Hukumar kula da shige da fice ta Najeriya ta ce matakin wani ɓangare ne na ƙoƙarin zamanantar da ayyukanta tare da shigar da ɗimbin fasahohin sadarwa domin inganta tsaron ƙasar nan. Muhammad Babandede, wanda shine babban kwantrolan hukumar shige da fice, ya shaidawa kafar yaɗa labarai ta BBC cewar matsalar tsaro na ɗaya daga cikin dalilan da suka sanya aka ɗauki wannan mataki da kuma aniyar hana shigo da makamai da kuma kwararowar miyagun ƙwayoyi cikin Najeriya. A cewarsa, iyakarmu ta ƙasa ta fi faɗi, musamman iyakokinmu da hamada kamar ƙasar Nijar. Fatanmu dai shine da zarar mun ga wani abu na ban tsoro mu sanar da ma'aikata ko sojan sama ko na ƙasa domin su ɗauki mataki idan mun ga ya fi ƙarfinmu. Wata kotu a jihar Kano da ke shiyar arewa maso yammacin Najeriya ta dakatar da yin muƙabala tsakanin Sheikh Abdul Jabbar Nasiru Kabara da malaman Kano da aka shirya yi. A ranar Juma'a ne mai shari'a Muhammad Jibrin na kotun majistare da ke gidan Murtala yanke hukuncin sakamakon buƙatar da wani lauya mai zaman kansa, Barista Ma'aruf Yakasai, ya shigar a gabanta. Barista Yakasai dai ya buƙaci da a dakatar da gwamnati daga yin muƙabala ne saboda hakan ya ci karo da umarnin da kotun ta bayar tun da fari na hana Shehin Sheikh Abdul Jabbar karatu da kuma saka karatuttukansa a daukacin kafafen yada labaran jihar. Sai kuma buƙatarsa ta biyu da yake sanya shigar cikin waɗanda gwamnatin Kano take ƙara, sai dai ba amince da wannan ba har sai an sanar da Abdul Jabbar da kwamishinan 'yan sandan jihar, a cewar kotun. Gwamnatin Kano ta tabbatar da cewa za ta bi wannan umarni na kotun, inda kwamishinan shari'a Barista Musa Lawan ya tabbatar da cewa babu muƙabala a ranar Lahadi mai zuwa. A nan kuma 'yan jam'iyyar APC mai mulki sun musanta cewa wani ɓangaren na jam'iyyar na yi wa ɗaya daga cikin jigajigan jam'iyyar ta APC na ƙasa, Bola Ahmed Tinubu, kora da hali. Wani al'amari da ya fito da zaman tankiya a jam'iyyar a baya-bayan nan dai shine yadda shi Bola Tinubu ya fito ya bayyana korafinsa dangane da shirin sabunta rijistar da jam'iyyar APC ke gudanarwa. A hirarsa da kafar yada labarai ta BBC Hausa, Honorable Faruk Adamu Aliyu, wanda jigo ne a jam'iyyar, ya ce babu kamshin gaskiya akan cewa ana ƙoƙarin yi wa Bola Tinubu kora da hali daga cikin APC. A cewarsa, ai ba za mu so a ce Tinubun ya bar jam'iyyar APC ba. A jam'iyyar APC ba wanda ya isa ya raina Tinubu, ba wanda ya isa ya ce Tinubun ba kowa ba ne, ba wanda ya isa ya raina irin gudunmawar da ya baiwa jam'iyyar ta APC har ta kai ga mulki a shekarar 2015 da 2019. Duk da cewa an daɗe ana raɗe raɗin cewa gwamnatin shugaban ƙasa Muhammadu Buhari na yi wa Tinubu bita da ƙulli, Faruk Adamu ya ce zancen ƙarya ce tsagwaranta. Ƙungiyar likitoci ta ƙasa da ƙasa, wato da ake wa take da MSF a taƙaice, da haɗin gwiwar ma'aikatar lafiya ta jihar Sokoto, ta fara wani aikin tiyatar haɗin gwiwa ga ƙananan yara da ke fama da cutar noma a cikin asibitin kula da masu larurar da ke jihar. Tun a farkon watan nan tawagar likitocin ƙungiyar ta MSF suka isa jihar ta Sokoto a yayin da aka fara aikin a ranar Talata 2 ga watan da muke ciki na Maris. Aikin tiyatar da bayar da kulawar da ake sa ran ya kai har ranar 16 ga wata. Sanarwar asibitin ta nuna cewa yayin makonni 2 da tawagar likitocin za ta shafe tana duba masu fama da cutar ta noma, akwai tsarin yin tiyata akalla 19 wacce marasa lafiya 16 za su amfana.
Jagorar shirin ta MSF, Charity Kamau, ta ce wannan ne karon farko da aikin tiyata ƙarƙashin ƙungiyar likitocin ƙasa da ƙasa da ke gudana tun bayan ɓullar annobar coronavirus da ta durƙusar da ɓangarorin kiwon lafiyar ƙasashe. A cewarta, tun shekaru 4 da suka gabata gwamnatin Najeriya ke aikin haɗin gwiwa tsakaninta da MSF, musamman a ɓangaren da ya shafi tiyatar cutar ta noma, ta yadda ƙungiyar ke iko da tawagar likitoci aƙalla sau huɗu a kowace shekara a wani yunƙuri na yaƙar cutar wacce MSF ke ganin ya dace a ce babu burbushinta a ban ƙasa. Hukumar daƙile yaɗuwar cututtuka ta Najeriya NCDC ta ce an samu ƙarin mutum 708 da suka kamu da annobar corona a ranar Alhamis. Bisa sabbin alƙaluman hukumar, a wannan rana jihar Adamawa ce ke sahun gaba a jerin jihohin da aka samu ɓullar cutar da mutum 180 da aka tabbatar sun kamu da cutar ta corona. Alƙaluman hukumar sun nuna cewa an samu mutum 141 a jihar Kaduna da gwajin da aka yi musu ya nuna cewa sun kamu, abin da ke nufin cewa jihar ce ta biyu a wannan rana ta Alhamis. Mutane 60 sun kamu da corona a Ondo, sai Anambra mai mutum 54 da jihar Rivers da aka gano mutane 41 da gwajin da aka yi musu ya tabbatar su ma sun kamu da cutar. A Taraba an samu mutane 33, sai mutum 30 a jihar Edo da kuma mutum 22 a jihar Abia. To da kuma haka shirin namu zai dakata, alabashi bayan dawo mu daga takaitaccen hutu za ku ji mu da ƙarin wasu labaran, ku biyo mu. To ma da labarkanmu da dawa, akwai ƙarin bayani game da manyan labaranmu da ma wasu a shafinmu na yanar gizo channelstv.com. Ku biyo mu domin kallon tashar talabijin ta Channels kai tsaye a shafin sada zumunta na YouTube da sauran shafukan sada zumunta ta hanyar amfani da wayoyinku na hannu. Ko kuma ku sauke manhajar mu ta Channels TV wacce aka tsara domin wayoyinku na hannu ƙirar Android ko iOS daga rumbunan wayoyin na adana bayanai. Da zarar kun sauke manhajar tamu ta Channels TV ko Channels 24, babu shakka za ku ci gaba da samun labarai da dumi su a tafukan hannunku. Haka kuma an tsara manhajar mu ta shaidun gani da ido domin ku riƙa aiko mana da hotuna ko bidiyo ko kuma labaran da ke faruwa a yankunan da kuke. Da zarar kun sauke manhajar sai ku dangwale ta da ɗan yatsa, sannan ku shafi kanta, nan take za ta buɗe muku wani jadawali. Daga nan kuma sai ku bi ƙa'idojin da aka zayyana domin aiko mana da saƙonni. Sai mun ji daga gare ku. Yanzu kuma lokaci ya da shirin zai ɗora, inda kamfanin Film One ya bayyana shirin gabatar da wani sabon fim da aka yi wa suna da Coming to America kashi na biyu a gidajen siniman Najeriya tun daga Juma'a 5 ga watan Maris. Shi dai wannan shiri da za a gabatar ta hanyar kamfanin Amazon Prime da ƙasashen duniya, za a gabatar da shi ta gidajen sinima ne kawai a ƙasashen Najeriya da Afirka ta Kudu. Shirin da aka fara gabatar da shi shekaru 30 da suka gabata na ɗauke da tauraron fina-finai Eddie Murphy, wanda ya fito daga masarautar Zamunda lokacin da ya bar ƙasarsu zuwa Amurka. A shirin farko da aka yi shekaru 31 da suka gabata, Murphy na yin watsi da rayuwar gidan sarauta da ya fito domin samun budurwa wacce bata fahimci irin gidan da ya fito ba. Bayanai sun ce akasarin mutanen da suka shiga shirin na farko sun sake taka rawa a sabon shirin da za a gabatar a ranar Juma'ar. Shekaru 30 da suka gabata dai shirin fim ɗin na Coming to America kashi na ɗaya ya samu karbuwa ga ɗimbin masoya kallon fina-finai a sassan duniya daban-daban. A nan kuma wasu ƙwararrun masana kimiyya su huɗu sun samu kyauta mafi daraja akan binciken da suka gudanar wajen gano asalin abin da ke haddasa ciwon kai mai tsanani na ɓari guda wanda ake kira da migraine da kuma yadda ake warkar da shi. Masanan waɗanda suka ƙware a ɓangaren jijiyoyin ƙwaƙwalwa sun haɗa da ɗan Birtaniya da ɗan Denmark, ɗan Sweden da kuma Ba'amurke, sun gano yadda hada-hadar da ke sanya jijiyoyi da ke kewaye da ƙwaƙwalwa ke buɗewa har ya kai ana jin raɗaɗi. Ƙwararrun masanan su huɗu sun kuma gano yadda siddabarin ke gudana a cikin jijiyoyin da ke kewaye da ƙwaƙwalwa. Yadda jijiyoyi ke buɗewa tamkar kumbura, kuma buɗewar ta haddasa ciwon kai mai tsanani da ake kira migraine. Wannan bincike ya sa sun samar da wasu jerin magungunan da suka sarrafa domin warkar da ciwon kan mai tsanani cikin gaggawa.
Daga ƙetare kuma, hukumomi a ƙasar Senegal sun dakatar da wasu gidajen talabijin masu zaman kansu su biyu bayan zarginsu da mayar da hankali akan masu zanga-zanga, abin da ya kai ga kama shugaban 'yan hamayya na ƙasar Ousmane Sonko. Tashoshin da aka rufe sun haɗa da Sen Television da kuma Wolf Television. Ana zargin gidajen talabijin ɗin da yaɗa hotunan zanga-zanga bayan kama Mr. Sonko, kamar yadda kamfanin dillancin labarai na AFP ya ruwaito. Tun da fari sai da aka yi taho-gama a tsakanin magoya bayan Sonko da aka kama a ranar Laraba da kuma jami'an tsaro a garin Bignona da ke kudancin yankin Casamance. Gwamnati ta tabbatar da mutuwar mutum guda a tarzomar. Ana zargin Mr. Sonko da yi wa wata mata fyaɗe a wani wurin gyaran jiki da ya je a yi masa tausa, sai dai ya musanta zargin yana cewa bita da kullin siyasa ce kawai. Babbar mai shigar da ƙara ta kotun da ke kula da aikata laifuffukan yaƙi ta duniya ICC ta fara bincike a kan laifuffukan yaƙi da aka aikata a yankunan Falastinawa a hukumance. Fatou Bensouda ta ce binciken zai duba abubuwan da suka faru a yankunan kamar na yamma da kogin Jordan da Isra'ila ta mamaye da gabashin Jerusalem da kuma zirin Gaza tun a shekarar 2014. A watan jiya kotun ta ICC ta yanke hukunci a watan tana cewa tana iya yanke hukunci akan yankunan Falastinawa. Isra'ila dai ta ƙi amincewa da matakin kotun na binciken ayyukan laifuffukan yaƙi da aka aikata, amma Falastinawa na yaba mata. Amurka, wacce ita ce babbar ƙawar Isra'ila, ta bayyana rashin jin daɗinta game da matakin kuma ta ce za ta ƙi amincewa da shi. To nan kuma ƙungiyar Barcelona, wacce ke harin lashe kofin gasar Copa del Rey karo na 31, za ta fafata ne da ƙungiyar Athletic Bilbao wadda ta ci Levante da ci 2-1. Ko da yake Barcelona ta yi wasan ne a cikin wani yanayi na jimamin samaman da jami'an tsaro suka kai a Camp Nou a yayin da aka kama tsohon shugabanta Josep Maria Bartomeu saboda zargin cin hanci da rashawa. A ranar Lahadi mai zuwa ne ƙungiyar za ta zaɓi sabon shugabanta, inda 'yan takara uku ne ke fafatawa a neman mukamin. Chelsea ta yi nasara a kan Liverpool da ci 1-0 a wasan Premier League da suka kara a Anfield a ranar Alhamis. Ƙungiyar ta Stamford Bridge ta ci ƙwallonta ta hannun Mason Mount saura mintuna 3 su tafi hutun rabin lokaci. Da wannan sakamako Chelsea ta koma ta huɗu a kan teburi da maki 47, ita kuwa Liverpool mai riƙe da kofin ta yi ƙasa zuwa ta bakwai da maki 43. Wannan ce rashin nasara ta biyar a jere da aka doke Liverpool a Premier League a karon farko a tarihi. Rabon da Liverpool ta ci wasa a gida a kakan nan tun ranar 16 ga watan Disamba da ta doke Tottenham da ci 2-1. Thomas Tuchel ya ja ragamar wasanni 10 a Chelsea ba a doke shi ba a dukkanin fafatawa, inda ya ci karawa bakwai da yin canjaras uku. To da kuma haka labaran suka kammala, a madadin dukkanin wanda suka taimaka gurin kawo muku su, ni Abubakar Salihu ke ce da ku wassalamu alaikum, mu ci gaba da kasancewa cikin ƙoshin lafiya.